Da dare ake karatu. So ba ruwan sama ake ba, hadari ake ba. In ƙasa da sama za ta haɗe, wallahi sai ta zo makaranta. Komai ake sai ta zo makaranta. Da an ji sallama an sai ta shi. Ba hadarin da za a yi ba su zo makaranta. Kawai sai mahaifin mai zauna tunani ya ce wannan fa zo ba ta da karatu, amma dai da take son karatu wannan wajibi za ta haifi malamai insha Allah. Ni ba malamin ba ne, su malamin ne malamai. Wallahi shi yasa ya aure ta. San karatu. So lokacin da yake karatu ko kina yi ko ba ka gane wannan malamin da yake yi ba su tafiya ga banza, makaranta kenan. Wato kasuwa ce ba ta da adalci, tana iya baka ko ta hana ka, amma makaranta ba ta haka, ba ta hana ka. Da wanda ya gane da wanda bai gane ba duk sun gane. Ko baka gane ba to sai mutum ke zama malami, ke kuma ɗanka zai zama malami. Ko kana kabari ne kwance sai ka dan ga wani jikan ka can ya zama babban malami ya cika duniya da ilimi. Wannan al'adar shi. Kuma na ga haka ga wata antin, akwai wata antin mu ita ma haka take, gidanmu ita ce kadai kawo tukewa wahala, amma naci. To ƴaƴanta ko guda biyu, mace da namiji, wallahi kai sai da suke sparking. Ga san karatu ga ganin karatu, ce kuma wahala uku ce kenan. Su haka abin yake. So kada ka damu ka zo ka wahala, ka ga tsadan mota yanzu, ko ka zo baka gane ba, ko duka kada ka da wannan. Musamman ilal ake yi ko zaka ji wasu wajaje sai a hankali, zaka daji sai an je gaba. Allah amfana da mu. A ɗazun mun yi muqaddima mai ɗan tsayi da shimfiɗe-shimfiɗe, ko mun karanta muqaddimatu sharh mun gama, yanzu za mu shiga littafin kai tsaye. Al-muqaddima. Bismillahir rahmanir rahim. قال الفقيه عابد الرحمن الصقوة البغاوي الأوطان، بحمد ذي الحمد وبالصلاة على رسول الخير ذي الصلات، وآله ساداتنا الأحبار وصحبه القادات في الأخبار، وتابعيهم على الآثار وكل من ينسب للآثار. وبعد، خذ ضبط معل الخبر أشرف علم في علوم الأثر، لأنه كشاف غامض العلل، لا خلل هناك يخفى أو زلل، فراع موجزا وحاو كزلل في ظلل، والبكر في خضر حلل. وإنما نظمته لندرة النظم فيه فهو عين طلبتي، فالله ربي أسأل التوفيق للحق والتحقيق والتدقيق. قال الفقيه، wannan alfaƙi malamai sun al'adanci amfani da wannan kalima. Mutum idan zai fara littafi ce qala al-faqih ila Allah fulanun fulan, ko nan ƙasa Hausa Shehu Usman dan Fodiyo duka littafansa yake fara su. Yana cikin simat na littafansa inda ake gane wani littafi na shehu ne ko ba na shehu ba. Daga ciki wannan muqaddima haka yake fara: قال الفقيه المضطر إلى الله عثمان بن محمد المعروف بن فودوي. Normally yake fara littafansa. Alfaqih mai tsananin bukatuwa zuwa Allah madaukakin sarki. Dama Allah ya faɗa wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Wato shi Allah shine al-ghani, wanda yake baya buƙatar komai daga gare ku, komai da ibadar ku da menene, komai baya buƙata. Amma wa antumul fuqara, ku kuma komai kuna bukatuwa zuwa Allah madaukakin sarki. Shine al-faqih. Mun gane ko? Qala al-faqih abidu rahman, sunansa kenan as-Sakwati, mutumin Sakkwato na birnin Shehu, al-Baghawi al-Awtani, wanda wato garin su Bagharawa ne. Wannan ba ba yake ba, ba yake, ba yake. Su wa ka'ida a jami yadda ake rubuta shi sai a yi ba'u kasance sai a yi wani ɗigo babba, ba ɗigo irinsa ba, sai a yi babba. So amma yanzu ga daidaitaccen rubutu na ajami yadda ake rubuta shi, idan ka yi ba sai ka yi triangle, abin nan ba triangle ba, haka ya ake shi masa, eh kun dai gane triangle, sai ka shafe kasan shi.
Yawa. Yanzu haka ke wuta ba. Akwai yawukan da suna da wannan ba ne, wasu daga cikin yawuka, amma dai suna cikin abubuwan da ba dukkanin yawuka ke da su. Amma kuma munan ƙasar cikin yawukan da muke da kusan ba ka samun ƙasa da take da yawuka da yawa kamar Najeriya. Ita kaɗai shi za ka samu ƙasa ɗaya amma akwai yawuka kusan 450 da wani abu. Najeriya. To daga cikin wannan suna da ba akwai Yoruba suna da, amma ba tasu ba ba bace. Na tambayi wani mutum Yoruba, nace na ji ba ji Yorubanci nake, amma na ji kuna amfani da wata ba. Sun ce faɗi in ji, tasu ba ba bace, ba su tasu bo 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 o tasu mufakhama ce kuma ciki take. Eh. قال الفقيه عابد الرحمن الصكوة البغاوي الأوطان. الأوطان جمع وطن، أي البغاوي الوطن، كو البغاوي الأوطاني إضافة، wato wanda yake mai babagarin gari, wanda yake min babu idafatu sifati ila mawsuf. Mun gani نوع من هذا القبيل. Amma sai aka zo da jam'i al-baghawi al-awtani, da haka asali yanda yake as-sakwatiyul baghawi al-awtani ko, amma sai aka shafe shaddodi lura da cewa waƙe ne. Na'am, dama shi mai waƙa an masa uzuri idan yana kan wazani. Wa ja'izun fi sana'ati shay'i salif, an halitta musu wasu abubuwa da yawa. قال الفقيه عابد الرحمن الصكوة البغاوي الأوطان بحمد ذي الحمد وبالصلاة على رسول الخير ذي الصلات. بحمد ذي الحمد, wato lokacin da yake cewa bismillah, malamai da masana ta maganganu me bi ma'anar bismi, ay abda'u bismillah ko aftatihu kalami bismillah. Haka in kace bihamdillah ko bihamdi, ai ina fara zance na ne bihamdi, da godewa, zilhamdi, ma'abuci godiya. Dama Allah madauki sarki shine ahlut taqwa wa ahlul maghfira, kuma shine ahlul hamd, shi fi kowa cancanta da ai masa godiya. Bihamdi dhil hamdi wa bis salati ala rasulil khair bis silati. Wa bis salati, da kuma ina farawa da salati da salami kenan. Da ban ka faɗi salati, insha Allah salati na ka san ba a salati wanda yake abtau baka manzo Allah ya hana ayi salati kadai ba tare da salami, saboda kaya ta zo sallu alaihi wa sallimu taslima. Amma wanda yake kan waƙe ya iya cewa wa bis salati, yana nufin hadda wa bis salat. Mun gane ko? Na wa bis salati, tare da yin salati ala rasulil khair, bisa manzan nan na alkhairi, wannan ambasada na alkhairi. Shi manzo Allah duk wani abin da ka sani alkhairi ne to ya zo da shi, rasul ne na alkhairi. This silati, wancan as-salat bil fath, wannan as-silati bimadha? Bil kasri. This silati, ma'abuci baiwawaki, ma'abuci kyauta da basuwa. As-silat jam'u silatin. Na amma da shi ana buɗe shi ne da ta ɗinsa buɗaɗɗiya ce ko? Ba na sai taliki. Bisilat ina ga ko shi ƙarshe. Ai wannan ma ko mai makama ina ga ya faɗe shi ko? Yace yawaqitu salat, menene awqatu salat khayrun min yawaqitu salat. Ya yake cewa awqatu salat khayrun min yawaqiti silat. Cewa mutum ya kasance bawan Allah ne, ya kasance lokutan sallah sun fi masa daga yaƙutai na kyauta, a bashi kyautar yaƙut yaƙut. Awqatu salat khayrun min yawaqiti, mawaqitu salat khayrun min yawaqiti silat. Na'am. بحمد ذي الحمد وبالصلاة على رسول الخير ذي الصلات، ما أبو تشبيه وكي، وآله ساداتنا الأحبار وصحبه القادات في الأخبار.
Wa alihi, da alaye nasa. Mun sha bayanin al a wasu dawat ɗin da muka yi, suwa ne al. Amma a taƙaice, bayan al ɗin da aka sani hadda alu Bani al-Harith, har da su, kamar da hadisi Muslim ya nuna. Na wa alihi, da alayensa, sadatina. Yawa da nake shi Muslim nake tunawa. Alifi da nake muku magana, ina ce muku shayin sa na Muslim mai tsawo, ina shiga ofishin malam na ganshi. Kun san wannan mujalladi na nawa ne? Shine na ƙarshe, mujalladi na 45. Mujalladi na 45. Za ka yi mamaki yan maza mana. Yanzu wannan fi sabilillah, ko ni ko kai aka ce kawai mu zauna mu kwafe shi, ka kwafa kawai. Cikin shekara guda a aje ma shinkafa kas, a sa ma sola, ala gafarta mala, a sa ma AC, ka gani, ka kwafe wannan mujalladi da ne guda 45. Kaga wannan al-mujalladul khamis wal arba'u shine na ƙarshe. Kai mutum, yanzu na gashi ofishin malam, ce bari ni ko in gwada muku. Kun ga sunan shi al-bahrul muhit thajjaj, teku wanda ya kewaye, wanda yake mai yawan ruwa sosai. Fi sharhi sahih al-imam Muslim ibn al-Hajjaj li jami'ihi al-faqih ila maulahu al-ghani. Kawatan ya fito al-Qati Muhammad ibn Shaykh al-Allama Ali ibn Adam ibn Musa al-Ethiopi al-Wallawi, خويدم العلم بمكة المكرمة، عفى الله تعالى عنه وعن والديه، آمين. Hana kuskure ci abin da na faɗa sunan shi. Ya muka faɗi sunan shi? Eh, Ali Adam, Muhammad ibn Ali yake. Kusa Muhammad ga gyara na an gani ko ba ga shi ba? Muhammad ibn Sheikh Ali Adam. Ka mu gyara ka bani biyu na gyara a ɗauko min nauni yana nan ofisin. Ku gyara can. Muhammad ibn Ali da yake mafi alfibi kawai ake ci. To kaga an fara taba salisa kenan. Shi littafi baka gama shi. Wa alihi, tare da alayensa, sadatina, wanda suke shugabanninmu, al-ahbari, wanda suke manya-manyan malamai. Su alayen nan, al na Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a gan su in ka duba su Ali ibn Abi Talib, in ka duba su Abdullah ibn Abbas, in ka duba cikin ummahatul mu'minin mu'minat, Nana Aisha da sauransu, duka za ka gan su manya-manyan malamai ne. Wa alihi, da alayensa, sadatina, shugabanninmu, al-ahbari, manya-manyan malamai. Za mu gani cewa jam'u habrin ko jam'u hibrin. Wa sahbihi, da sahabbansa, alqadat, wanda suke komandoji, fil akhbari, a hadithai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su duk wanda ka gani na ya wuce kotu, sahabban sallallahu alaihi wasallam a hadisai kowanne komandoji, daga captain sai chief marshal, sai akwai major general ma, kamar irin su Abu Hurairah da makamantansu. Na'am. Wa sahbihi, da sahabbansa, alqadati, wanda suke komandoji, jam'u qadati. Alqadat jam'u qadati, shi kuma alqadatu jam'u qa'id. Qa'id shine komanda ko? Na'am. Wato abin da ke nufi wanda suke jagorori a imma fil akhbari ya hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma al akhbar jam'u madha? Khabar. Duka zamu karanta su a sharhi. بحمد ذي الحمد وبالصلاة على رسول الخير الصلات وآله ساداتنا الأحباء وصحبه القادات في الأخبار وتابعيهم لتابعانسو تابعون سنة المجرينة صحابة النبي صلى الله عليه وسلم على الآثار ولا سكبيسو da wanda suka bi su alal athari bisa sawunsu, wanda suka bi bisa sawu. Na'am, jam'u atharin ko? Na'am. Wa kulli man yunsabu, da dukkan wanda ake jinginawa, lil athari, zuwa hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ake jinginawa na da da na yanzu, a ce ai ɗalibin hadisi ne, malamin hadisi ne, al-muhaddith al-albani, irin wannan za ka ga an sa al-muhaddith maza al-Ethiopi da sauransu, da yan 2000, yan 2000, Allah ya gafarta ma yan 2000.
Wa kulli man yunsabu lil athari, da dukkan wanda ake jinginawa lil athari ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan kaga jinasun tamun ne mustawfi. Al athar na farko ma'anarsa shine sawu, wa tabi'ihim ala al athari, da wanda suke bin su bisa ma sawun su. Al athar na biyu ma'anarsa shine hadisai. Sheikh jinasun tamun mustawfi, ayi amfani da kalmomi harufan su ɗaya, wasalin su ɗaya, amma ma'anarsa daban-daban. Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Lokacin da kiyama take tsaya, wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimun, mujrimai za su yi rantsuwa, ma labithu ghayra sa'a, cewa su zauna gidan duniya ba in ba ɗan lokaci kaɗan ba. Kaga as-sa'a as-sa'a, amma ma'anar su ma daban ne. Shakku jinasun tamun mustawfin fil balagh. Na'am. Sannan za ga akwai ma bayan shi akwai wasu, shi wancan jinasi ne, bihamdi bil hamd wa bis salati ala rasulil khair bis silati, wancan as-salati, wannan as-silati, wannan duka shi ma jinasi ne, amma wannan ana shi jinasun ghayru mustawfi, ghayru tam, ko jinasun ghayru tam kalas. Wa alihi sadatina al-ahbari wa sahbihi al-qadat fi al-akhbari. Kaga al-ahbar da kuma al-akhbar, al-ahbar, al-akhbar, as-sadat, al-qadat, al sahb, wannan shi kuma sai mishi husnul taqsim. Wa alihi wa sahbihi sadat al-qadat, akhbar, ahbar. Na babban so wannan suna da muhimmanci lokacin da ake karatu, samun irin su suna sa mutum ya samu mara karsashi wajen karatu. Za ka ga nazumi ne ake yi, amma kamar akwai nau'i na balaga a cikinsa, nazumi ne na ilimi. Wanda suka shahara da wannan duk masu nazumi, musan wanda ke wannan bayan ba kusan mutum biyu ba. Kaga al-Imam al-Akhdari, waƙensa, duk waƙensa haka yake, kamar Sulamul Munawwaq fi ilmi al-Mantiq, al-Jawhar al-Maknun, waƙoƙinsu zaka ji kamar adabi yake karatu. Na biyu shine a Sheikh Abdullah bin Fodi, haka zaka ji waƙoƙinsa, musamman ga muqaddimat ta ila zai karanta muqaddimatul his, ka ga yadda ake wasa da lugha malam. Waye akwai abin su ga su malam fage ne. Za ku karanta shi, za ku ga wannan ƴan wasa shi. وتابعيهم على الآثار وكل من ينسب للآثار. Sannan nan ai abin da ake ce ma bara'atu al-istihlal, bara'atu al-istihlal, bara'atu al-istihlal a balagha shine idan zaka yi magana, zaka yi zance kan wani fanni, sai ka amfani da mustalahat na wannan fanni, amma ma'ana ta lugha. Mun gane kuma ma'ana ta lugha. Zaka yi magana kan nah, sai ka zo kana buɗe baki ka ce alhamdulillah alladhi yanfa'u man yasha wa yukhfidu man yasha. Kaga raf'a da khafda kenan ko? An gano cewa zaka yi magana kan menene. Alhamdulillah alladhi la yansa dhakara man sha'a wa ma sha'a ansa. Wannan fikihu kenan. Wa man dhakara shay'an wa fi salati qada badala salatuhu. Malam fikihu ko? Ka san malam fikihu bai jin zafi ya ce ba sallar ka ta ɓaci ba, abin da sha masa kai badala salatu, lalle lalle sallatai ta lalace. To wannan shi ce bara'atu maza al-istihlal. Kaga nan da aka ce wa alihi sadatina al-ahbari wa sahbihi al-qadati fil akhbari, kaga akhbar jamu khabar ko? To kaga ai hadisi ne za a yi magana akai. Sannan ga al-athar can, mun gane shi ma hadisi ne za a yi magana akai. Wa ba'du, bayan haka mun sha bayanin wa ba'du da amma ba'd a wasu dawatin mu, wa ya fara amfani da ita kaza kaza, amma da muhim tana da matuƙar muhimmanci sosai. Wa ba'd suna ce mata faslul khitab, ana rarrabewa tsakanin zantuka guda biyu. Abu Dawud yana da babu amma ba'd, muhimma jiddan. Wa ba'du, bayan duk abin da aka ambata na me, na hamdala da kuma salsala kenan, hamdala da aka yi ga Allah madaukin sarki da kuma salsala salati na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan duka wannan, khudh, kaiki dabta mu'allil khabari, wato kaiki dabi, dawabi, qawaid na mu'allil khabari, ay al khabari al mu'all min babi idafati as-sifati ila mawsufiha. Na'am, asli a ce khudh madha Al-khabar al-mu'all, amma sai aka ce ma mu'allil khabari. Wato ka riƙi ƙa'idoji da bawabi da za ka iya tantance wato alhadithu al-mu'all, tunda mun ce al-khabar ma'anarsa maza al-hadith. Ashrafa ilmin, wanda ke shine mafificin ilimi, fi ulumil athari, a cikin dukkanin ilmoma na hadith, kamar yadda muka faɗi tun a muqaddimin mu cewa ba'du fa inna ilm al-ilal huwa adh-dhirwatu al-quswa wal ghayatu al-asma, ko yawwa, wal as'ab wal adaq fi ulum al-hadith al-sharif. Na'am, ashrafa ilmin fi ulum al-athari li'annahu, dan ya kasance shine ashraful ulum a cikin ilmoma hadisi, li'annahu, domin shi wannan ilimi, kashafu ghamid al-ilal la khalalun hunaka yakhfa aw zalal. Li'annahu, domin shi wannan ilimi, kashaf shine mai yawan koyon yadda, mai yawan bayyana da ghamid al-ilal, ay al-ilal al-ghamid, shi ma irin wancan ne. Li'annahu kashafu ghamid al-ilal, domin shine mai yawan koyar da, shine mai yawan bayyana da ghamid al-ilal, illa wadda take ghamida, illa wadda take boyayya, wadda ko mun faɗa cewa ba kowa ke ganin ta ba, ko kamar da Ibn Hajar ya faɗa, illa afradu ولذا لم يتكلم فيه إلا أفراد أئمة هذا الشأن وحذاقهم، كما يقول أمير المؤمنين أمير المحدثين ابن حجر، كما مكفر. نعم. لأنه domin shi wannan ilimi kashaf shine mai yawan bayyana da dama. Alkashif shine wanda ke bayyana, amma alkashaf shine wanda maza ke yawan bayyana da abu wanda yake matuƙa. Kun sa alkashaf ko na Zamakhshari, sunansa alkashaf. Yana ganin wani littafi ne wanda ba littafin da ke bayyana da ma'ani na alƙur'ani kamar wannan littafi cin shi alkashaf. Na sha faɗa muku ko shi al-Imam Zamakhshari da shi da Suyuti su suka yi littafi suke yaba abin su, ba sa jan kowane malami ya zo ya yaba, a ba su buƙata, su sun san littafin yayi, suke yaba abin su. Suyuti ya littafi kaga ya zo me ya faɗa ga alfiya, kai anta hafizul alfiya masha Allah, alfiya Suyuti me ya ce farkon muqaddima ka ji ko ka hawa jiya ko in muku sakwatanci, ya ce fa'iqatan alfiyat al-iraq fi al-jami wa menene wal ijaz wa ittisaq. Mun gani haka ya itqan, ya ce to wannan littafin ba yi shi, duk littafin da ya ce ba yi shi. To shi ma haka Zamakhshari yake da ya rubuta al-Kashshaf tun a muqaddima ya ce to ka sani tun ka bani ka fara karatu wannan tafsirin ba yi shi. Za ka ga akwai wasu tahqiqat da nan kaɗai za ka sami su kuma haka da ya yaba ya yaba ya yaba sai ya ba da wasu, sai ya wasu baitutuka guda biyu, ya ce inna tafasira fi dunya bila adadin, inna tafasira fi dunya bila adadin wa laysa fiha la'amri mithla kashaf, in kunta rumta al-huda falzam qira'atahu فالكتب كالداء والكشاف كالشافي. إيه. إن التفاسير في الدنيا بلا عدد وليس فيها لعمي مثل كشاف. تفسيرات suna da birjik kuma akwai su da yawa, kowane mahadisi haka tafasirin su suna da yawa. At-Tirmidhi da muke faɗi yana da tafsiri nashi, so malamai su da yawa suna rubuta tafasir. Yace amma walaysa fiha la'amri mithla kashafi, ba kamar kashaf wannan tafsirin na. In kunta wumta al-huda falzam qira'atahu, idan kana neman shari'a to ka lazimci karatun sa, ka kusan zaka samu shari'a ko ta mu'tazilanci, zaka sha aqidar mu'tazilanci. Da muka yi dawa ta abin nan mai take da suna usulut tafsir ta gayatu taysir can abin nan mai yake da suna darul hadith as-salafi, muna so ka ce kan tafasir masu hatsari, daga ciki akwai alkasha. Tun farkon muqaddimar shi ya fara mu'tazilanci, amma ba ko ki gane ba. Tun farkon muqaddimar shi ya fara mu'tazilanci, bai kalma biyar sai da ya fara mu'tazilanci. Shi yasa Sheikh Islam Taymiyya da makamantan suke cewa duk wanda yake bai kai wani mataki ba kada ya karanta kashaf.
Zai kwashi aqida shi bai sani ba. Sheikh Hussein Taymiyya yake cewa ya san mutane da yawa waɗanda manyan malamai, amma suna nakalto maganganu Az-Zamakhshari, ba su akwai mu'tazilanci ciki ba, saboda shi ɓoye abin yake. Malami ya kai malami kenan, zai ɓoye abin, ba za ka gane ba. Na to Kashaf kenan ko shi ake cewa Kashaf, shi sunansa kenan. Akwai wani malami ya rubuta littafi Kashafu Mustalahat al-Funun, littafi ne ina kusan mujalladi 4, yana muhimmanci. Dukkanin wasu mustalahat na fannona na ilimi ya kawo su, na kowane ilimi, na nahawu ne, na usulul tafsir, na ko ma na menene, na usulul fiqh, na hadith, duk wani mustalah ya ma tafsir sa ce Kashafu Mustalahati al-Funun. Na wata sunan malami na. لأنه كشاف غامض العلل لا خلل هناك يخفى أو زلل. لأنه domin shi wannan ilimi kashaf shine mai yawan bayyana da ghamid al-ilal, ay al-ilal al-ghamida, wato illa wadda take boyayya. La khalal hunak, idan ana magana ilmul ilal, to la khalal hunak, ba wata, wato ba wani rami, ba wata huduwa, mun gane, ba wani rami ko wata huduwa yakhfa hunak da take yi ɓoyuwa a cikin wannan ilimi. Duk wata matsala da hadisi yake da, to yan ka zo ga wanda suke masana ilal, to su za su ganta. Shi yasa muka faɗi cewa kowane Imam Muslim da ya gama rubuta littafin sa mala ya je wajen Abu Zur'a Tawazi ko ce dukkan hadisin da malami ishawa cewa akwai illa a ciki, kawai shafi sanai. Mun gane ko? La khalalun hunaka yakhfa, ba wani khalal, ba wani rami, ba wata kusuwa. Kuna da Hausa kusuwa? Eh, ka san kusuwa? Yawwa, kusuwa ko ana cewa huduwa, kuka sani, ku gane. Eh, ko rami yakhfa hunak da take boyuwa a wannan gun, a wannan ilimi, au zalal ko wata talalabiya. Duk wata talalabiya da wani rawi yayi, ko fil isnad ko fil matn, to da an zo ilal, ai ta bayyana kenan. Saboda shi ilmul ilal, lokacin da zaka je wajen likita ya ce ma wannan dama likitan kunni ne, kunni ne, wannan likitan ido ne, wannan likitan yawa ne, wannan likitan kaza ne. To lokacin da ake wannan, in ka zo ilmul ilal, to ka zo inda ake physiotherapy ne. Kwantar da kai za a iya saka shiga kwamfutar naka, ana sa mutum kana shiga duk wani abun naka sai ta scanning shi. To shine la khalalun hunaka yakhfa aw zalal, ba wani wato huduwa da take iya boyuwa a wannan ilimi, aw zalal ko wata talalabiya wanda rawi zai za su gane ta. فراعي موجزا وحاول كزلل في ظلل والبكي في خضر حلل. فراعي, to kai ƙoƙari ka kiyaye ka hardace mujazan, wani takaitacce waƙe da aka yi ma, wahawi, wani wanda ya tara kusan duk abin da ake so. Mun gane ko? Da mun faɗi cewa shi marubuci ce zai ya yi ƙoƙarin kusan ya kasance dukkanin qawaid dai da dawabi, to kusan ya tattara wasu al taqriban kusan. Na fara'i, ka kiyaye mujazan, wani takaitaccen waƙe, wahawin, da kuma wani waƙe wanda ya tattawa dukkanin masail da dukkanin qawaid na wannan fanni. To kuma ga ya waƙe ne ka zulal, ka ce ruwan daɗi, ruwa masu daɗi, fi zulalin, a cikin inuwa. Eh, kana ja ka ɗebo zafin na Allah gafarta mala, sai ka zo ka tawar da inuwa, ice mai yabanya sosai, mai inuwa sosai, cikakke inuwa, kuma ga ruwan sanyi a wajen. Eh, kaga jikinka zai huce, ga iska na buguwa, kuma ka sha ruwan sanyi, iya daɗi kenan ko? Eh, ka zulal, ka ce ruwa masu daɗi, fi zulalin, a cikin inuwa. Za mu ga cewa zulal bizai, zulal jam'u zulal, zulal su ne ruwa masu daɗi. Mun gani ko? Za mu ga kuma a zulal jam'i ne na maza? Zulla, jam'i ne na zulla, ka annahu zullatu. Amma na amfani da zulla da ma'ana maza?
Al-dhilal, inuwa, za mu gan shi a can. Kazulal, ka ce wani masu daɗi, fi zulalin, a cikin inuwa. Walbiki, to an fa zo sai ku yi haƙuri, malamin sai hankali. Yau ni ma dan 2000 ne ai, sai dai ku ji a fasa. Walbiki, ka ce wata budurwa ce, fi khudri hulal, a cikin masu koye koye asin da asin. Ka ce wata budurwa ce wadda take saye da tufa na ado masu koye koye. Eh, ka san huɗu ita ce kala mafi kyau, kala aljanna ce. Eh, shi yasa duk inda Allah ya motsa ga huɗu, huɗu kala aljanna ce. Wani gafarta malam, budurwa idan ta samu irin wannan tufa, to akwai wasu amsoshi a ciki. Wal biki fi khudri hulal, hulal jam'u hullatin. Hulla shine asin da asin suke cewa a Hausa, asin da asin. Wato su kuma larabawa gun su qamisun ne wa izar. In bala ce ma hulla, kamar hadithin Ka'ab, ra'aytuhu fi hullatin hamra lam ara shay'an qattu ahsana min. Yace na ga manzo Allah ya sa su jajjayen tufa. To a lokacin da ya sa su, ban taɓa ganin wani abin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ra'aytuhu fi hullatin, abin da hulla gun Laraba mun faɗe cikin Qurratul Ainain, wannan nafin nan cewa wal hullatu thawbani inda al-arab, wal hullatu thawbani inda al-arab shine hulla. Shi yasa qamisun wa izar. Da haka shi malami zai sa gyapto zani yadda kuka ana sawa ga ihrami, sai kuma ya yafa ɗaya. To wannan shine asalin tufan balarabe. Mun gane ko? Na'am. Wal biki fi khudri hulal, ka ce budurwa ce a cikin khudri, wato masu koye koye, hulal asin da asin. Wa inna ma nazamtuhu li nudrati an-nazmi fihi fa huwa aynu tilbati. Wa inna ma sani dai kadai, nazamtuhu, na wannan nazmi ne kadai ba don kowace manufa ba sai ɗaya. Dama inna ma lil hasr ake zuwa da ita ko? Dukkan inda kaga inna ma, to lil hasr ake zuwa. Dan duk abin da ya zo gabanta to ta yi hasan shi kadai ake nufi. Wa inna ma sani dai kadai nazamtuhu, na yi nufin wannan littafi ne kadai na sashi a waƙe, linudati an-nazmi fihi, saboda akwai karanci sosai na waƙe a wannan fanni kamar da muka karanta muqaddima. Dan haka fahuwa ainu tilbati, fahuwa shi wannan nazmi, fahuwa shine ainu tilbati, ainihin haƙiƙanin at-tilbati, abin nema. At-tilba bil kasr, at-ti bil kasr, at-tilbatu, to shine abin nema. Wani malami ya littafi ko Tilbatu Talaba, ba shi an huta ba? Tilbatu Talaba, abin neman ɗalibai, abin ɗalibai suke nema. To gashi cikin littafi, ba shi kenan ba? Na'am. Fahuwa ainu at-tilbati, shine haƙiƙanin ainihin abin nema. Fallaha rabbi as'alu at-tawfiqa lil haqqi wat tahqiqa wat tadqiqa. Fallaha rabbi as'alu at-tawfiqa, ay yanda zance yake asli, ay fa as'alu Allah rabbi, fa as'alu Allah rabbi at-tawfiqa, haka yake asli ko? Amma wannan taqdim shi ma da aka yi yana da shi taqdimi da ta'khir ga harshen Larabci yana da ma'ana. Wai wani ya zo ya samu al-Mubayyid, kun san al-Mubayyid, malamin lugha ɗin nan wanda ke littafin al-Kamil. Wani ya zo ya same shi, ya ce ku Larabawa kun cika surutu, kun cika surutu. Yace da aka yi mai kenan? Yace za ku ce Zaidun qa'imun, qa'imun Zaidun, Zaidun qama, qama Zaidun. Yace wannan duka ma'ana guda ce. Zaidun yaqumu, yaqumu Zaidun, guda shida ke. Yace wannan duka ma'ana guda ce. Yace ba guda bace, gaba ɗayan suna da bambanci. Ka qama Zaidun yana bambanci da Zaidun qama. In ka ce qama Zaidun, misali zan baku nan, qama Zaidu, Zaidu ya tashi. Amma ka ce Zaidun qama, Zaidu ne fa ya tashi, don haka ba wani sa ba, shi ne ya tashi. Ka gane ko? Eh, to shine in ka ce as'alullah rabbi, In ka ce fallaha rabbi as'alu tawfiqa, wannan yafi ƙarfi. Fallaha rabbi as'alu tawfiqa shi kadai, banda wani. Mun gane ku? Na'am. Fallaha rabbi as'alu tawfiqa, Allah ubangiji na shi nake roƙo tawfiki, ya yi min gam da kata ga aikin, lil haqqi, zuwa gaskiya, wata haqiqa, da kuma samun tahqiqi. Shi musamman da shafi rubutu yana buƙatar tahqiqi sosai. Rubutu akwai wahala, yana da wahala sosai, ba kamar sauran abubuwa ba. Gaskiya tsakanin da Allah yana da wahala sosai bai da nake tana na shi babu da buƙatar tahqiq. Matsalar rubutu, ka san matsalar rubutu? To idan ka rubuta shi, na ƙasa za su karanta, wanda suke daidai kai za su karanta, akwai babanninka za su karanta, akwai kakanninka ba to za su karanta. Shine hatsarin rubutu. Shi ne suke cewa man sannafa faqad istahdafa. To shi yasa sai mutum ya dan bi a hankali, rubutu sai ka dan bi a hankali. Shi yasa kuma malaman hadisi daga cikin ƙa'ida cewa وليعنى بالتصنيف من تأهل له بإيضاح وكشف المشكلة. Cewa idan mutum har ya kai matakin da zai iya rubuta, ba irin mu ba da ke kauɗi, to ya rubuta abin da shafi hadisi. Amma daga cikin shuhud da suke faɗa cewa la yukhrijanhu musri'an an kamula, kada ya gaggafa da littafi cewa littafi ya kammala. Da haka mutum ya bi littafi ba a hankali. In ka rubuta za ka editing ka kai ka aji, ka ɗauko ka sake editing ka kai ka aji, sai ka ji ka natsu tukunna. In kana da shakku ka je ka yi bincika ga wasu wajaje ko ka tambayi malamai da makamantansu. In gane ko? Shi yasa al-Hafiz Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jawzi ya samu matsala a rubuce-rubucensa. Shi mutum ne wanda yake baya edit, yana azar, yana dangwala tawada. Ya ce to sunan littafin nan Asnal Hulal, ya fara bismillah wa salatu ala rasul, yana kai ƙarshe ba ku ɗaya da isa ya ce aje a ƙofa, an gama littafi. So shi yasa malamai suke gani da tuba-tubai da yawa, yana tuba-tubai ba da yawa a littafansa. Ya zo na rubuta littafin Hadithul Mawdu'at, yana kawo hadisan da suke mawdu'ai, amma sai ya kawo har hadithin Muslim da na Bukhari. Hadisi daga cikin Bukhari, cikin Muslim kuma ce mawdu'i. Kaga wannan rashin maza shine matsalar shi maza edit. Al-Hafiz shine Al-Hafiz Suyuti ya shigo ya ce wa fi kitabi Walad al-Jawzi ma laysa min al-mawdu'i hatta wuhima min as-sahih wad-da'if wal-hasan ضمنته كتابي القول الحسن ومن عجيب ما تراه فاعلمي فيه حديث من صحيح مسلم. In ka duba cikin al-Imam Zahabi cikin siyar da ya kawo tarihinsa, ya ce bai san cikin malamin musulunci wanda ya rubuta abin da Ibn Jauzi ya rubuta ba. Ya ce ban san wani malami da ya rubuta littafin da ya rubuta ba. To ko tafsirin shi kadai kusan mujalladi 10 ne. Kai duk da abubuwan da ya tattara, kawai wani abu ke faɗo masa na ilimi sai ya nemi abin wata hanya masa su ake khawatir. Khawatir abu ne kawai zai faɗo ma a tunani, ka kai ashe ka karanta kaza a can, ka karanta kaza a nan, kenan in an kaɗa zai haifar da kaza. To idan ya nemi abin sai ya nema sai ya rasa abin inda ya yi, sai ce to inda zai dinga yi zai dinga rubutawa. Ya ce daga yanzu zan dinga rubutawa. Da ya ji wata khatira ta zo masa wanda ya san kawai natija ce ta karatu, yawan karatu, cewa ashe kaza kaza, to sai ya rubuta. To ko shi kawai yana farawa yana ahama littafi ya kai mujalladi, za a gan shi kasuwa Saidul Khatir. Marubuci ne sosai, amma matsala baya edit, baya edit. Al-Hafiz Az-Zahabi yake cewa, ya ce Ibn Jauzi da za a sake ninka masa shekarunsa, iya shekarun da ya duniya da ya mutu, da za a sake ninka masa su, in ya dawo duniya kada ya komi ya editin littafansa kadai ba zai iya editin musu. To shi yasa ana buƙatar maza, ana buƙatar edit. Amma akwai wasu lokuta za ga malamai wasu sun kai wata wahala da ba su buƙatar edit, wallahi in sun kai gama shi kenan. Shekul Islam Taymiyya mun faɗi littafan shi da yawa haka yake rubuta su, kawai muqaddimatu usul tafsir. Shi yasa na faɗa mana cewa da muka karanta wannan nazmi namu na Ghayatu Taysir bi nazmi Muqaddimat Usul Tafsir, cewa ai saɓani game da littafi, shin sunan littafin Muqaddimat Usul Tafsir ko Muqaddimatun fi Usul Tafsir? Saboda shi bai ma rubuta ma littafin suna ba, saboda balbalin bala'in kawo ko sunan littafin bai da lokacin zai rubuta. Almuhim dai saƙon da ke shi kawai.
Kawai dangwala bismillah wa bihi nasta'in kawai yake, wa bihi nasta'in kaza kaza, kawai an fara rubutu. To kuma da ya gama shi in su Ibnu Abdul Hadi yake cewa amla shaykhuna المقدمة المسمى برسالة الحموية بين الظهر والعصر. رسالة الحموية لأنها هي kusan mujallal, yace tsakanin azhar da al'asar ya rubuta shi. Muna zaune muna yana kekes kekes, kawai ya gama littafin ke da sauransu. To akwai wanda sun kai wannan mahala, ba shi kusan tuniya ba kadai zaka ta ganin su in kana kawo. Akwai wani malami cikin manyan manyan malaman Shafi'i, al-Imam Sarakhsi, zaga yana littafi Al-Wasit, sunan tafi Al-Wasit fi fiqh Shafi'i, mujallal kusan 10 wani abu. Wallahi cikin rijiya ya rubuta shi, babu komi tare da shi aka rubuta shi. Haka Ibn al-Asir mai An-Nihaya fil Gharib, mujalladat na ke cikin rijiya ya rubuta shi. Gwamnati ta kama shi na cikin rijiya ya rubuta shi. Su za ka irin waɗannan malamai ɗaiɗaiku waɗanda suke Allah ya ba su irin wannan. Amma dai galibi shi rubutu in kai shi yana buƙatar wato ka tsaya ka yi tahqiq, ya zan duk kalimar da ka aza ka san madlul ɗinta, ka san abin da take nufi, sannan dan ka aza ta baka aza wata kalma ba da sauransu. Fallahu rabbi as'alu tawfiqa, Allah ubangiji na nake roƙo gam da kata yayi min katayya, yayi min muwafaqa lil haqqi, zuwa gaskiya, duk abin da za faɗi zan gaskiya ne. Wa tahqiqa, ina roƙon sa yin tahqiq, wa tadqiqa, da kuma yin diqqa ga duk abin da za a faɗa. Mun gane ko? Lughatul abyat. As-Sakkwati nisbatun ila Sokoto, wa hiya wilayatun min wilayati Nigeria al-federaliyya. Ko shi Sokoto nisba ce zuwa Sokoto, amma yadda kuma na rubuta shi haka ke rubuta shi. Akwai Waziri Junaid, mahaifin Waziri Sokoto na yanzu, Professor Sambo Wali Junaid. To mahaifinsa Waziri Junaid yana da rubuce-rubuce kan tarih, yana rubuta littafai, littafan sun kai littafi 40 da wani abu. To amma kusan 30 da wani abu littafin tarihi. Cikin su yana da littafin At-Tuhfatu Saniyya fi Tarikh Sokoto Al-Bahiyya, sunan littafin sa kenan. Littafi ne ƙarami haka, ya faɗi dalilin da yasa ya aka samu sunan Sokoto. Shin bisad take ko bisi? Eh, wasu na cewa bisad take, li'annaha sakat anaq al-jababira kabakka, li'annaha bakkat anaq al-jababira وما ولا وما من ولا يقصدها وما من ملك يقصد غزوها إلا رده الله خاسئا وهو حسير، أو كما قال، كما haka ya faɗi zance. Mun gani? To sannan to ana faɗin ta da sad ne Sokoto, ko ya faɗi ta da si? Wasu ku ce da sad ake faɗin ta, daga sakka ne, da anna sakkata anaqal jababira, ba wani sarki kuma da nufe ta da yaƙi face Allah ya karya shi ka bakka. Wasu ka ce za ka bisad take, wasu ka ce a bisin take, saboda gari ne mai aminci sosai. Suka ce daga zancen mawaƙi ne, an nutqu zainun was-sukutu salamatu. Duk da ka ji shi to yana gwada cewa akwai aminci. Mun gane? Wasu suka ce bisin take. To suna cewa bisin ake rubuta, suna cewa bisad ake rubuta shi. Yake magana to da wani wazani kaga ake rubuta ta, yace ala wazni Makkatu, ala wazni Makkatu wa Bakkatu, da haka Sokoto haka ake rubuta ta. Wani suka ce da sin ake rubuta shi, za su ce Sakkatu, amma ta ɗin buɗaɗɗiya ce. Mun gane? Tunda suna ne ba a jami'a yawa. Ko su ce Sakkatu, ta ɗin buɗaɗɗiya ce. Duk kana karatu littafan tarihi haka za ka ga suna rubuta ta, irin su Muhammadu Bello kansa, su mai Kanzul Auladi wa Zawai Kulwa, Abdullahi bin Kulwa, ɗalibin shi Abdullahi bin Fuduwe, irin su Qaladul Iqyan da sauransu, duka haka da suna rubuta ta Sokoto. Da aka zo aka buɗe Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, da can farko da take jami'a ta Sokoto haka take, Sokoto University haka take. To Sokoto ne za a rubuta shi da Larabci? Wasa wasa sai wani professor ce, a to ai da ma da sinu ake rubuta ta, Sokoto da wawu guda uku. Wani ce a ai wawu guda ce, wani ce wawu biyu ce, wani ce a duk ma ba da sinu ake rubuta ta, da sadu ake rubuta ta, wawu wawu a ƙarshe ɗaya. Wani ce a wawu duka akwai su guda biyu, Sokoto guda uku.
Ka san abinka da akadamanci. Aka ce to ya ba haka za a yi ba, kowa ya je zo da hujjar shi. Aka haɗa conference mai zaman kanshi, ya za a rubuta Sokoto, jami'ar Sokoto, ya za a rubuta shi? Aka zo aka taɓa yin karatu, professors. Da ƙarshe dai aka yi jima'i kan cewa za a rubuta Sokoto yadda kuka ga na rubuta shi, Sadun ba da sinu ba, kafun ta'un waw, Sokoto, haka ake rubuta shi, haka ke rubuta shi. Dan haka tun da ijma'i ne aka samu na malaman zamani, to da zaka zo ka rubuta so yadda wasu ya rubuta Sokoto, wawu guda uku, wannan ba Sokoto ka rubuta ba, sai da an samu ijma'in malamai, ka saba ma ijma'in malamai. Da haka ne haka ake rubuta ta a taƙaice. Na nisbatun ila Sokoto, wa hiya wilayatun min wilayati Nigeria federaliya, ɗaya ce daga cikin states na ta Nigeria wanda muna kan tsarin federalism da kuka sani. Wa baladu Shaykh al-Islam al-Allamah al-Mujaddid al-Akbar bi Gharb Afriqiya al-Sheikh Uthman ibn Fodwi al-mutawaffa sanat kaza kaza rahimahullah. Sannan shine garin Shaykh al-Islam al-Allama al-Mujaddid al-Akbar bi Gharb Afriqiya, wanda yake shine wanda ya jaddada addini mafi girma, wanda ya jaddada addini, wanda ya mafi aiki mafi wahala da faɗi a Afirka ta Yamma kakaf, Shehu Usman Dan Fodi. Mun gane ko? Duk daulolin da aka yi na West Africa, ba daula wadda take da ƙarfi ta sha wahala kuma take da malamai, aka yi mi aka yi ga daular Usman Dan Fodi. In ka karanta ƙasar Hausa kafin zuwa Shehu Usman Dan Fodi, za ka yi mamaki irin daular Kano, daular Zakzak, daular Gobe, uwa uba. So amma ce malami mai wa'azi ya taso kawai na wa'azi, har a tsangwame shi, har abu ya koma ɗau makami, kuma ya ci har ya ci galaba ko dukkan kawai wa'annan dauloli, maye mayan dauloli na Hausa. Ka daular Gobe, ba a taɓa wata tarihi, ba a taɓa wata daula cikin daulolin da aka yi duniya ba wadda ta yi daɗewar daular Gobe. Duk har daular Farisa da ƙasar da Rum da sauransu, da daulolin da aka yi su Greece, su Spartans nan da sauransu, ba yi daula wadda ta daɗe kamar daular Gobe. To amma duk waɗannan suka zo suka koma ƙarshen sa. Sannan ya kasance ba jaddada addini kaɗai ba, ya yi yaƙi da takobi, ya yi yaƙi da harshe, ya yi wa'azi, ya yi da'awa, ya karantar da malamai, ya yaye manya-manyan malamai masu ban mamaki. Sannan kuma ya rubuta littattafai, wanda kuma duk littafin da ya rubuta suna alaƙa da malamai, suna alaƙa da ƙasa Hausa. Littafi 100 da wani abu, wannan ke ba labari bane da akwai su. Ya yayi manya-manyan malamai, daga cikin su akwai Sheikh Abdullahi Fodio, wanda shi Sheikh Abdullahi Fodio ɗalibansa kaɗai ana cewa yana ɗalibi sun kai 70 wanda sa kai mata mafi shihad, sun kai mata mafi shihad. Yana ɗalibi sun kai 70 wanda sun kai mata mafi shihad, shi Sheikh Abdullahi Fodio. Sannan bayan haka daular ya zo ya kafa ta wani kafi mai ban mamaki. Duk abin da daula ka buƙata sai da ya shi. Aka nema mutane ma aiki, aka yi kaza, aka yi menene, aka fito da ministries, duk wani abu da kasa na buƙata. Ta lokacin Sarki Muhammadu Bello, wasu ku za su ji Maitama Sule na faɗi, marigayi Allah gafarta masa, kun ji ya faɗi ko? Ya ce daga cikin abin da Clapperton ya rubuta, matsayin shi na wanda yake explorer, ya zo ƙasar nan ya duba yanayin ƙasar Hausa, Turawa za su shigo ko ba za su shigo ba. To takari ɗin da ya rubuta, wato report ko reportage da suke cewa ya rubuta zuwa masarautar Ingila lokacin Muhammadu Bello, ya ce na zo na tarar da wani sarki mai adalci, saboda adalci ne da yadda kowa na da aiki. Ya ce da za ka ba mace, haka ya faɗa cikin risalat, ya ce pot da za ka ba ta pot, ka ba ta tukunya cike da zinari, ya ce ta ɗauka daga wani destination zuwa wani destination, daga wani gu zuwa wani gu mai nisa. Mace ta ɗauki tukunya cike da zinari ta yi tafiya daga wani gu ta watsa ƙauyuka, dazuka, ta kai gu mai nisa, ce za ta kai shi lafiya kalau ba tare da ko mutum da ya tare ta. Ya ce saboda adalcin wannan sarki. Wannan risala ce, wasiƙa ce, letter ce, tana nan har yanzu haka gidan tarihi ne. Shi da kanshi ya faɗi. Shi yasa ni nake cewa ko shi tuwa mu ci gaba ya saka ba ci gaba ya saka ba.
Ci ba sa kawo. Wallahi duk abin da muke gani nan, wai ga haske nan, ga cameras da sauransu, inda ilimi ga hannun musulmi yake da muta. Turawa da kansu na faɗin wannan. Obama yana shugaban ƙasa ya je Aya Sophia, babban masallacin nan na Turkey na tarih, wanda asali church aka mai su. Da ya zo wajen ya ga yadda aka yi ginin da sauransu, ya speech wanda daga baya sun goge shi. Za ka taimake shi online, ba za ka same shi ba, sun goge shi, saboda ya faɗi wato wasu abubuwa game da musulunci. Ya faɗi cewa ba dan da musulmi ba da technology bai kai yadda ya kai ba. Technology kuma gaskiya ne, technology da bai kai yadda ya kai. Ya ce music, kaga music da bai kai yadda ya kai ba. Lokacin Haruna Rashid aka yi wasu su Al-Mawsili, Ibrahim Al-Mawsili da Ishaq Al-Mawsili. To in ka gani suka rubuta littafi kan musika, sai ga mamaki. Music wannan, ya za a haɗa sauti, ya za a buga ganga ta ba da wannan sauti, ta ba da wancan. Littafi mai zaman kanshi da paper, wannan paper da ake gani duk invention din musulmi. Lokacin Haruna Rashid aka yi paper, aka yi softening paper wannan da ake gani. Wannan kyamara da ake gani musulmi yake ko wannan kyamara da ake gani, Ibn al-Haytham ce ke ko kyamara. Kuma za a ga tuwon suna faɗi. Almuhim dai, wato waɗanda malamin dinga karatun tarihinsu, za ga mutum ƙasa Hausa wanda bai san waye Shehu Usman Dan Fodiyo. Wani kwanaki muna yake gaya min, wani dakta ne ko professor, na manta, ba zan iya tuna waye ne exact, amma yana gaya min cewa ya ji maganganun da nake yi game da lecture kan Shehu Usman Dan Fodiyo. Akai Bauchi ne, wannan Bauchi da muka je mun yi lecture, sabon masallacin da aka buga na Sheikh Usman bin Fodiyo. An buɗe wani katafaren masallaci Juma'a ranar da muka je, malam ya buɗe shi, malam Birnin Kudu shi ya bada sallah. Ma kai ma ka je, duk kuna nan Cuba, shi ya bada sallah. To kun san da mun yi lecture kan wane ne Shehu Usman Dan Fodiyo a masallacin da dai ba san mu aka saka ta live. So shi ya ta ta'liqat bisa ga abin da muka faɗa, shi ma ya himmantu da Shehu Usman Dan Fodiyo. Yace an zo ana lecture, ɗan Islamic studies ne ko ɗan history, ana tambaye su waye shi Usman Dan Fodiyo ko waye shi ɗan G4, ba wani sun Shehu Usman. Mutum ta shi ta'aliki kan wani shi Usman Dan Fodiyo, Islamic studies yake kawo, to gana kan history bai san waye Dan Fodiyo. So ya kamata mu dinga karatun littafin wa'annan mutane. Ba littafin da za ka samu kamar tarihu mal mene na Adam Abdullahi Adam Al-Ilori, Al-Islam fi Nigeria. Idan da Hausa ne, kila ba wanda aka rubuta mafi kyau ka wani malami na Sokoto, Malam Muhammad Isa Talata Mafa, ya samu sa Daular Usmani. Daular Usmani lokacin na faɗa mutane web ɗin da za su ɗauka, sama muka website ɗin sai sun sake renew, sai sun sake biyan kuɗi. Amma dai lokacin na faɗe shi. Akwai wani shiri da muke yi Sokoto na tarihin malaman Sokoto, na yi shi a Garkuwa FM. So na ba da tarihin shi Usman Dan Fodiyo, ina episode za su kai kusan 10 wani abu kan wane ne Usman Dan Fodiyo da ayyukansa da jihadinsa, abubuwa da yawa. Darul Hadith as-Salafiyya da nake faɗa muku, ita ma lokacin da muka je wannan dawa ta usul tafsir, akwai lecture da na yi kan wane ne Usman Dan Fodiyo. Lecture ce ta awa 3, yana da kyau ku sami ta. Na gama wasu yin sinafin suka turo min cewa Albanin TV suna saka ta yanzu haka. So wa'annan abubuwa ya kamata at least ku bi su, san waye wa'annan bayan Allah, ba abin da Turawa suka rubuta game da su. Kaka je kan tarihin Usman da Turanci, inda za a ce ma Fulani jihad, ka riga ka tashi aiki. Kana karanta Fulani jihad, ka tashi aiki. Don za a baka Shehu Usman ne ta wata fuska wadda ba shi ba. Na sha gaya wa mutane kwanaki muna karatu Umdatul Ahkam, nake faɗa mutane, wai kai da kake karatu Islamic studies ko kana karatu history, dan me za ka yi tunanin za ka samu tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo? Ya za a yi bature inda ka karanta slavery in Africa, yanda aka bautatar da mutane a Afirka, inda ka karanta wata ƙofa da ake cewa Door of No Return, Door of No Return da take Senegal, wata ƙofa ce wadda duk wanda ya bi ba zai sake dawowa abada. Kuma an yi ittifaki kan cewa mutum fiye da miliyan 100 sun bi ƙofar. Ko turawan baya da suka zo suna cewa wala ba su kai haka nan ba, ba su kai haka nan ba, aka ce sun kai nawa to? Suka ce wala ya kasa miliyan 10.
Ya kasa mutum miliyan 10, door of no return, duk wanda ya bi bai dawo, kakannin ka. In ka san da suka wa mutane zalunci, mace da yanta, yanzu in suka zo nan kawai duk sai su yayi musu tafiya. Da ni da kai da mallan da ɗalibai da kowa da mai ɗauka da kowa da mace da 'ya'yanta. 'Ya'yanka tafi, duk mace da ta kasa halbe ta kawai za su yi ta hanya. Ɗanta ya cika kuka kawai sai a halbe ɗan a yadda shi, ko ya sukan makarne shi su ci, a cigaba da tafiya. Sannan tun daga nan ya ka ɗauke ku daga nan Najeriya, musamman nan wajajen Yoruba sun yi fama da wannan a lokacin. Ya ka ɗauke ka tun nan, tafiyar ƙasa ce sai an kai Senegal. Wallahi tafiyar ƙasa ce ba ka kautawa. A Door of No Return Ghana, a Senegal take, confirm a Senegal take Door of No Return. Na to idan ka karanta wannan tarihi na slavery za ka yi mamaki. To ya za a yi wanda suka yi muku wannan? Yanzu kamar ƙasar France, yanzu France duniya suna cikin wanda suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki na gold, amma ba a taɓa mining gold ba cikin France. Da za a zauna lafiya na mutanen gani na Nijar ne, na Mali, na ina, na ina, na ina. To za a yi wa'annan su rubuta tarihi su faɗa muku abin da suka yi muku, kuma wancan kakanninku da suka yi yaƙi da su suka kakkashe su faɗa muku haƙiƙanin su? Ya za a yi su muku wannan? Ya kamata mutum ya hankali. Ideally ba zai yi, ideally ba zai yi ba. Wai mutum ya rubuta ma tarihin kakan kawai ka zo kana karanta, baka da aiki. Gaba ɗaya ya yi labarin kai. Mutumin da aka ce ma wannan shi ya kashe ubanka, kana tasowa kana ubanka ce wannan shi ya kashe ubanka ba, kila ma shi ya kashe da uwarka, shi ya kashe ubanka. Sai kuma kana neman tarihinka, sai ka zo wajen shiga ma tarihin babanka, saboda ƙiyayya ta ya kai har yana kashe babanka. Sai ka taso kana so ka san waye babanka, kuma sai ka je wajen shi ya gaya ma. البغاواوي نسبة إلى بغاواوة، وهي قرية من قرى بوطنغ. Masu tajwidi, Bodinga, kai malam, Bodinga, Bodinga almahalliya bi Sokoto. Wato wata alƙarya ce daga cikin alƙaryu, wani ƙauye ne cikin ƙauyukan Bodinga. Almahalliya, almahalliya shi local government, shine almahalliya bi Sokoto. Wa tab'udu an asimati Sokoto bi hawali 15 kilomita taqriban. Tsakaninta da tsakiyar garin Sokoto ko Sokoto Metropolis da ake cewa, to kilomita 15 ne, ba nisa. Wa hiya qaryatun laha ta'rikhun ariq, alqarya ce wadda ke tana da tarihi mai wanda ke daɗaɗɗe. Shi yasa ko babban malamin da aka yi ƙasar Hausa da ba taɓa malama irin ta wannan Asma'u ya shi Usman dan Fodiyo, ta yi wata waƙa da aka ce ma waƙar Jewaye. Wato ta faɗi duk wajajen da Shehu Usmanu ya yi jihadi ko ya kai ziyara ko suka ba shi tallafi. To ita ma ta faɗi sunan wannan gari, ta ce haka nan Bagawa riki na hakikatan sun tanyi shehu ga tsaye da al'amari nasa cikin wannan siniya tashi na. Wa fiha mataru Abi Bakr al-Thalith ad-Duwal, kuma cikin ta ne airport na Sultan Abubakar the Third, wannan airport na Sokoto babba, to a cikin wannan gari aka yi shi. Shi ya samu da kayan Google ka sa Bagawa, to airport za ta kawo wani Sokoto, saboda a cikin take. Na Dhil Hamd, ahlul hamd, ma'anarsa ahlul hamd kamar muka yi bayani. As-silat bil kasri jam'u silatin wa hiya al-'atiyyatu al-ghazira, ita ce kyauta da take mai gwabi. Al-ahbar bil ha'i al-muhmala, da ha wadda take bata da ɗigo, ba akhbar ba, ahbar bil ha al-muhmala, jam'u habrin bi fath al-ha al-muhmala wa kasriha. Zaka ce habru ko ka ce maza hibu ko. Wa huwa rasikhul qadam fil ilm, shi ne wanda kafa ta kafu a ilimi. Asali wannan kalma manyan manyan malamai na Kiristoci ko اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو. نعم، أحبار سوني malaman Kiristoci guda na shi alhabu ko na shi alhibu. To amma lokacin musulunci sai kace ana amfani da kalmar su ce, mun gane, kila la'alla saboda Makka da Madina akwai, musamman gefen Madina akwai Nasara na Jawan can wajajen Madina da sauransu, akwai wajajen da akwai Kiristoci a shi, mun gane ko? To sai zan ana amfani da wannan kalma ana nufin babban malami. Shi yasa Abdullahi bin Abbas Da manzo Allah masa addu'a, Allahu faqihu fi din wa 'allimhu ta'wil. Da yawa ya gari shine babban malami, ana ce mishi habbu umma ko ana ce mishi hibbu al-umma. Doka al-habbu shine da wanda ke babban malami. Na'am. Al-qadat jam'u qadatin. Al-qadat jam'i ne na maza al-qada, wa shi kuma al-qada wa huwa jam'u qa'idi, shi kuma jam'i ne na qa'id bi ma'ana al-imam, amma ma'anar sa shine al-imam, ko wanda yake imam. Wato idan ka ji an ce imam, ba kuma ba da sallah ba. Yau ilmanci ka jance mutum imam, to ban magana shi ya kai inta ya zan authority kenan. Su ne emeritus ɗin da ake magana. Eh, ƙasa akwai a sheikh, akwai al'alim, akwai a sheikh, a to nauyi ya kai. Akwai al'allama, nauyi ya kai. To in ka ji an ce al'imam ko in su shekul islam, irin waɗannan kalmomin biyu, to an kai kinta yake ga ilimi. Mun gane ko? Na to bi ma'anar imam da mun faɗi cewa wa sahbihi alqadat fil akhbari, da sabon sa suke komandoji a ilimin hadisi. Muka ce al'imma, kamar ce al'a'imma ne, al'imma fil akhbar. Na'am. Al-akhbar bil kha'i al mu'jama, al akhbar da kha wadda take mu'jama, ma'anarta ماذا؟ الأحاديث، حديثات نفي. وهو جمع خبر، جمع لنا ماذا؟ الخبر. نعم. Za su juyo, ku juyo.